To jama'a, kada dai ku manta, ku danna mana subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe in ba sai na je gida ba, wa ba iya ɗallan, wa ba iya ɗallan yadda aka yi na zuwa ka zan yi in koma. Hello Shamsiya, kuna ina? Dan manzon Allah, dan Annabi, ku zo ku kai ni gida. Ni yanzu ga nan na fito da akwati, ni ban san sunan unguwar ba, shine matsalata. Wani guri ne can saman bene, can sama, sai an yi titi da yawa za a je gurin, kin gane? Wannan abin nan da aya da suka ce in buɗe map, in buɗe map a sabida gudun irin wannan lokaci, ni ban san bari ya ni yanzu ba, ni yanzu ku kira ni video call in dinga fuffuta ku gano inda nake. Dan Allah ku zo ku mai da ni gida, wallahi ba na bacci. Shamsiya, kin ji ƙawata? A ina kiran ki a waya fa, ke ce ba kya ganin kirana, ina yawan kiran ki. Gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwa ba. Kin ga yadda na zama ni ga an mai da ni.
Wai me haka? Me haka? Wai ina zaki?
Ni gida za ni. Wallahi, wallahi gida za ni, ka bani kuɗin mota, ni abin duniya da
Wallahi ba inda Ba inda zaki. Idris ya zo yana zugo ki, kina cewa wani zaki tafi, kin zo neman kuɗi, kun zo neman ba ki tsaki sana'a ba.
Ina ruwan Idris da ni? Idris harkar sama nake shiga da za a ce Idris ne ya zuga ni? Ni dai gida zan tafi.
To waye zuga ki?
Kawai ka bani kuɗin mota.
Ban ga bidiyon shi bane yana ta surutu yana cewa wai ki dawo gida, ki dawo gida, ki dawo gida. Soyayya tun da na safe na ga kina ta jin waƙoƙin soyayya. Soyayya tashi, soyayya kika zo yi nan? Soyayya kika zo yi nan?
Ni dai wallahi Allah sai na tafi gida, na rantse da Allah na tafi gida, wallahi na tafi gida.
Ba inda zaki, ba inda zaki, sai kin tsaya ba inda zaki Ba inda zaki.
Ni aka yi ni gida, wallahi na tafi gidan mu. Wallahi na tafi gida, na rantse da Allah ya kawo kuɗin mota.
Mu ga inda zaki tafi.
Kuma ko tasha zan je in yi bara yau sai na je gida, ko tasha zan je in yi bara in san yadda zan yi sai na tafi gida. Wannan wani irin rayuwa ce? Ni ba fa na yin bacci fa, ba na bacci fa.
Ban ce maki dambu za a kawo maki dambu ba.
Ba na bacci fa. Ni da kun me ni gida zan tafi, ka bani kuɗin mota, wallahi na tafi gida.
Akwai kin san
Wallahi na tafi.
To 442, wannan gare ka, wannan family meeting ne gare ka. Ba zai yiwu ba a ce mu zauna muna tauna, ya ma ake cewa, ba zai yiwu ba. Ka riƙe Safara'u, ka ɓaci wa Arewa 24 ita, ka riga ka riƙe ta, an san wannan taka ce. Kuma Murjan ma sai ka zo ka ɗauke ta, kuma yarinya ta ɗauko trolley tana son ta dawo gida, kuma ka ce ba za ta dawo ba. Wannan zance ko dai mu yi shi ko kuma mu tafi gaban hukuma. Kuliya manta sabo, in ba haka ba za a yi ƙunar baƙin wake, babu kai babu ni babu ita babu kai dukkan, sai dai mu tafi can mu je mu dinga cin gabza. Amma ba zai yiwu ba, yarinya muna tare da ita, kuma muna nan muna shirya abin arziki, kuma ka zo ka ɗauke ta, kuma ta yi ta yi ka bata ta zo gidansu, ka ƙi ka batta ta zo gare ni, ka ƙi ka bata ta zo ga kowa. Idan ta ce za ta zo gurin shi, ka kanka na ko ina kai shikenan. Kowace mace da ka ɗauke ta shikenan. Nan sai ya dasa riya Haruna, kai ruwa kai tsaki, ka ɗauke wa mutane ita, jama'ar Kano suna buƙata, ka tafi da ita. An rasa ma wani gari kwagyar ta fa duk su alorin su ko ina mun je mun baza komar mu, ku muke nema, ba ma ganin ku, sai dai mu gan ku a ɗaki. Mun rasa ina kuke, wace unguwa kuke. Yarinya ba ta san inda ka kata ba, ka fito da yarinya ka da ita gidansu. Ba zai yiwu ba, mu ba za mu yarda da wannan yaƙin sunkurin ba, ba za mu yarda da wannan ba, adalci ba ne. Mu da ka da yarinya inda take. Wannan wani irin tashin hankali ne? Mu kana son ka sa mu uku ko me ake cewa? Wannan wani irin abu ne? Yarinya nan waƙa, magana waƙa mun yi da ita tun ina zuwa zance gidan, ta ce min tana son ta fara waƙa da sabga irin taku. Na ce ni na ta bari sai mun yi aure, saboda na riga na san ka 442 da zamba cikin aminci. Wuf za ka ɗauke yarinyar nan in neme ta in rasa. To gashi nan an fara ganin alama. To ka sako yarinya ta dawo gidansu, ka sako min yarinya ta dawo gidansu, ko bashi ne a samu a daura, in ya so ta da a ci gaba da business. Kuma ga ni ga ta ba za ta ƙara nisa nan da can ta zo gurin ku ba in ba tare da ni da ita ba, saboda na kana ƙoƙarin da gona da iri, kana ta wuf wuf da yarinya, kana son ka rumbaci. To ni dai kawai ka dawo da yarinyar mutane, kawai ka dawo min da yarinya. Wannan sako ne zuwa gare ka. Ke ma Safara'u da na ga kin yi ruwa kin yi tsaki kin miƙa masa har kin bata kayan ki kala ɗaya ta sa, na ce ki bata wannan riga da wannan ta sa ne, ba tana da kayan ta ba na ɗinki da take sawa? To maza ta cire su, ku saito ta, ko ba kuɗin mota ku ɗoro min ita shata na biya, na sai da kuɗi waya ta. Maza maza maza, Dauda Kahutu Rarara, ka zo ka shiga cikin wannan maganar. Wannan abu fa ya zama fa bala'i fa. Wannan fa abu fa kuna fa gani fa za a yi min fafin ƙarfi fa. Ku fito an ku fa da kwarkwata ku kamar yadda muke fitowa mu yaɗa ku a duniya, mu ma ku fito fa ku fa kwatan min yanci na fa a gurin fa wannan bawan Allah 442 fa. Na ga yana son ya cige min fanci da kuɗin ne fa. Tun da ku ga yadda nake ta zufa, na rasa me zan yi akan wannan maganar, in kai wari in kai goro. Wannan 442 ɗaya yana so ya hargitsa mu, ya raba mu da farin cikin mu. To maza ya da mana da ita, ta dawo jihar Kano a yau, ta kwana a jihar Kano, a yanka mata.